Su sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci tafe da wannan zazzafan littafi mai faɗakarwa da ƙayatarwa, wato littafin Minal Walamin na marubuciya Ziyabo, wanda ni Nabila Aliyu Tudun Wada, wato Nabilan Silobantin S&S, zan karanto muku duka a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini da ƙayatar da ku, wato tashar Zafafa Biyar TV.
Video call suke da Minal ta wayar Ummi, yana ta dariya da hira kamar ba Al'amin ɗin nan miskili ba. "Yaya na, kaga gashi na ya ƙara tsawo." Ta buɗe tana nuna mishi, "Wow, yayi tsawo sosai. Wake miki kitso yanzu?" "Ummi." In yi yar gatan Ummi. Anti ta leƙo ɗakin ta ce mishi ya zo su dinner. Ganin yana waya ta koma falo tana mamaki irin shakuwar da ke tsakaninsa da Minal. Ta ce wa Daddy, "Idan kaga Al'amin na fara'a sosai, to da Minal yake waya." Daddy ya ce, "Ai so da shakuwar da ke tsakaninsu ta wuce misali. Ko dan su kaɗai Ummi ta haifa." "Ni ma ina tunanin hakan," cewar Saratu. "Anti, ki shigo, ina waya," in ji Al'amin. "Eh, dama dinner zan ce ka fito mu yi. Yau ma kina so ki cika min ciki ne? Jiya da ƙyar na yi bacci saboda yadda ciki na ya cika." Al'amin ya faɗa yana dariya. "Ai haka nake so, yau ma ni zan yi serving ɗinka kuma sai ka cinye tas." Ta ja plate ta loda mishi jollof rice da chicken. "Kai anti, ni da wasan ci abincin nan? Kai da cikin ka." Zai sake magana ta katse shi, "Bana son jin komai, naga empty plate kawai." Ya ja plate ɗin gaban shi fara ci. Daddy kam sai kallon sa yake yana dariya. Duk lokacin da suka zo cin abinci sai sun yi diraman nan. Kwance yake ɗakin sa, ya jawo wayarsa ya kunna data. Message ne suka dinga shiga bazu WhatsApp da Instagram, wanda fin rabi na mata ne. Tsaki yayi yana mamaki yadda mata ke kawo kansu ga maza. Yana son mace mai aji, but ya lura matan yanzu sun ba su da ko zai soyayya sai da mace mai aji wacce ta amsa sunanta mace, wacce ta fita daban da saura. Alami ya cire duk wata damuwa ya facing stories ɗinsa, san baya wasa. Lecturers ɗinsa sun lura da yadda yake concentrating, suna yaban shi. Zaune suke a library tare da Fahad suna assignment. Farda ta shigo kusa da su ta zauna, cikin siririyar murya ta ce, "Sannu Fahad." "Yawa sannu Farda, kin shigo karatu?" "Eh." "Sannu Alamin." Ba tare da ya ɗaga kai ya kalle ta ya nodding kansa. Farda na da sauƙi akan sauran mata, duk yadda wutar sansa ke ruruwa a zuciyarta bata taɓa furta masa ba, san bata so ya raina ta. Fahad kaɗai take gaya sirrin zuciyarta. Hankalinta san baya kan karatun, yana kan Lamin. Duk wani motsinsa akan idonta ba tare da ya san tana yi ba. Yana kammala assignment ɗinsa ya ce wa Fahad, "Zan koma gida." Farda har wani limshe ido ta saboda daɗin muryarsa, za ta iya ƙirga sau nawa ta ji muryarsa. "Ok, ni ina nan zan ƙara duba wani abu." Kai kawai ya ɗaga masa ya wuce. Farda ta so ya ƙara magana, Fahad ya ce, "You know what, Farda?" "A'a." "Ki ƙara ɓoye soyayyar da kike ma Alamin. A yadda na lura da shi baya son mace mara class. Ki shiga jikinsa sosai a matsayin course mate wacce ke son ya riƙa koya mata karatu. Daga haka zaki cimma burinki." Farda ta ce, "Na gode sosai Fahad, I will follow this way. Kar ki damu." Daga ranar ko idan za su yi karatu Fahad na kiran Farda, Alamin ya koya musu tare. Sosai take fahimta kasancewar wanda take tsananin ƙauna ke koya mata. Alamin bai taɓa mata magana ba, karatu kawai yake koya musu ya tashi abinsa. Idan ta ce sannu ya ce yawa, baya ƙarawa da wani abun. Wata ran ma kai kawai ke ɗagawa. Yau ma yana gama koya musu ya tashi. Farda ta bi bayan shi da kallo har ya ɓace maganinta. Fuska ɗauke da damuwa ta ce, "Fahad, kana ganin Al'amin kuwa zai so ni?" "Insha Allah zai so ki, ki ci gaba da bin abun a hankali. Kina addu'a." "To," ta faɗa tare da sauke ajiyar zuciya. Laila ko a kullum cikin tunkara Alamin take. Bayan text message da take mishi tana ƙara zubar ma kanta girma a wurinsa ba tare da ta sani ba. Text mai yawa mai ɗauke da zafafan kalaman soyayya ta tsara ta tura masa. Ganin sunan Disturber ya appearing akan screen na wayarsa ya san ita ce, haka ya mata saving. Tsaki ya ja, text ɗinta sun fi 50 bai buɗe ba. A can gida na ja kuwa Minal ta fara sakin jiki da Habib. Yau ma ya ɗauke ta sun tafi wurin shaƙatawa. Abu ɗaya ne bata so game da shi, yawan son taɓa ta da yake. Sau da yawa yakan kama hannunta ta ƙwace sai ya yi murmushi. Siyayya ya mata sosai na kayan ƙwalama suka dawo gida. Ummi ta ce, "Minal yar gata, Al'amin ya tafi, ga Habib zai maye miki gurbin shi." Ta taɓa baki ta ce, "Tab, yayana is irreplaceable." Maganar ta soki Habib, ya rasa dalilin da yasa yake kishi da Al'amin. Ummi dariya kawai ta yi, ita kuwa a falo ta baje tana shan ice cream da chocolate ɗin. Minal a JSS1 ta yi ƙawa Afra, newcomer ce, komai tare suke, har gidajen juna suke ziyarta. Ummi ta san mama Afra a dalilin ƙawancen su. Minal kullum labarin Yalamin take bawa Afra. Afra takan ce tana so da ta ga Yalamin ɗin nan nata. Minal na ta faman zuba malamin surutu a waya. Afra na zaune gefe tana kallon ta. "Yalamin, ga friend ɗita, za ku gaisa." Kamar ya ce ta bar shi, san baya son abin da zai haɗa shi da mace. Da rawar jiki Afra ta karɓa. "Ina wuni?" ta faɗa cike da ladabi. "Lafiya lau. Ya school?" ta tambaye shi. "Lafiya." Bai jira me za ta ƙara Abu ya kashe. Afra ta bi wayar da kallo tana mamakin sa, ta ce, "Haka yana naki yake? Dama gaskiya ba shi da kirki. Kada ki ƙara ce mai yayana haka." Ta ja bakinta ta yi shiru tana mamakin wannan isa tashi yana amsa waya da ƙyar za ta so ganin sa a fili. Haka rayuwa ta ci gaba. Al'amin na jin daɗin zaman sa a London. Dadi ya ja shi jiki sosai. Haka Saratu, idan ba faɗa maka akai ba za ka ɗauka su suka haife shi. Mubarak ya kai Minal gurin Nusaiba. Da dare zai dawo ya ɗauke ta. Suna zaune a ɗakin Nusaiba. Minal na bata labarin ya Alamin. Khalil ya yi sallama ya shigo, matashin saurayi mai jiki da kyau da naira. Minal ido ta bi shi da shi, shine wanda ya ture ta a asibiti. "Aunty Nusi, dama kin san shi? He is my brother," cewar Nusaiba. "Amma ba shi da kirki ba kamar ke ba." Dariya Nusi ta ce, "Me ka mata ne Khalil?" Share ta sis, bata san me take ba ne. Ran Minal ya ɓaci matuƙa. A tale ta ce, "Kai ne baka san me kake ba." Ta ja dogon tsaki, daga hannu ya zai mare ta. Nusaiba ta riƙe mishi hannu. "Are you out of your sense? Ka san me kake shirin yi kuwa? Yarinyar nan bata da kunya, ke bari na koya mata hankali. Fitar min a ɗaki." Nusi ta nuna mishi hanyar fita, ya fice rai a ɓaci. Minal ta riƙe fuska ta kudindine gefe ɗaya. Nusi ta ɗago ta ce, "Sorry my dear, me ya haɗa ki da shi ne?" Ta faɗa mata abin da ya faru a asibiti. "Ai Khalil ba shi da kirki, ki daina kula shi." Minal ta ce, "To." Tana koma gida ta karɓi wayar Ummi ta kira Al'amin ta bashi labari. "Da ya taɓa mun ƙanwa da na biyo flight gobe na zo na yi dealing with him. Iyayena, idan ka da za mu je ka mishi warning kada ya ƙara attempting marina." To lil sis. Din ta bashi labarin school. Almost 2 hours suna waya. Al'amin tsaye gaban dressing mirror yana ɗaura agogon shi na kamfanin Redo. Turaruka designer ya shiga fesa sun fi biyar. Smiling yayi tuna da Naija ne. Minal za ta kalle shi ta ce, "Ya Alamin, ka yi kyau." Ya ce, "Thank you my little sis." A falo ya tarar da anti, ta kalle shi ta ce, "Wannan ɗaukar wanka Alamin, ko ka samu mana suruka ne?" Smiling ya ce, "Ni da nake jira ki haifi mace da girma na aura." Dariya anti ta ce, "Ai ka mata tsufa." "A anti, ki bari ta yi deciding da kanta." "To shikenan, na tafi school. Allah ya ba da sa'a ya tsare, amin." Alamin na fitowa daga mota idan Farda ya sauka kansa. Ta sauke ajiyar zuciya tana limshe ido. Ya salam, Allah ya yi halitta a nan. Shine abin da ta furta. Daga gefenta ta ji wasu mata na cewa, "Anya kuwa Alamin ɗan Najeriya ne?" Wata ta ce, "Ni kaina ina doubting kyansa da haɗuwarsa ya wuce tunani." Farda wani kishi ya taso mata, ta watsa musu wani shegen kallo ba tare da sun san tana yi ba, ta miƙe ta bar wurin. Gabda zai shiga class Laila ta sha gabansa, yau ta kai shi makura. A fusace ya ce, "Get out of my way." Kin matsawa ta yi sai ma ido da ta kafe shi da shi. "Ba kya cikin jerin mata masu aji. Wace irin zuciya ce da ke? Me yasa ba kya fahimtar ba kya gabana Laila? I beg you, let me be." Tuni kwalla suka cika mata ido. "Ka ce min duk abin da zaka ce min Al'amin, son ka ne ba zan fasa ba kuma sai na aure ka." Tsaki ya ja ce, "Get out of my way." Ta matsa gefe tana share kwalla. Farda na kallon su Laila ta bata tausayi dan ta san raɗaɗin sosai dai tana addu'ar Allah ya sa kar ya wulaƙanta ta ita ma idan ya fuskanci tana son shi. Wata zuciyar ta ce, "Ai ke ba za ki bayyana masa ba, ba za ki kai kanki gare sa ba." Ta sauke numfashi tana faɗin, "Allah ya sa na zama mata a wurin Al'amin." Ranar Laila wuni ta yi kuka, friends ɗinta na lallashinta wanda ba sa ganin laifinta akan son da take ma Al'amin dan ya kai a soshin. Cikin anti ya tsufa dan kuwa haihuwa yau ko gobe. Ta so zuwa Naija, daɗi ya hana ta. Gani yake idan ta tafi ita kaɗai za ta rasu kamar yadda Salma ta rasu. Alamin idan yana gida yana taya ta da wasu ayyuka. Allah ya zuba mishi tausayi musamman mace mai ciki. Da daddare ne suna kicin yana taya ta soya doya. Naƙuda ta taso mata, aro ɗaya kira daɗi suka ɗauke ta zuwa asibiti. Cikin awa ɗaya ta haifi twins yara maza. Farin ciki wurin daɗi da Alamin ba magana. Nan daɗi ya kira waya ya sanar da yan uwa, kowa na ta murnar samun yan biyu. Ba ɓata lokaci aka sallame su suka dawo gida. Laila da ta ga yara twins ɗin aji ta shirya zuwa barka. Da katuwar Laila ta barka suna zaune falo sai jin sallamar ta suka yi. Al'amin jiya kamar ya tashi ya mammare ta. Ta gaishe da anti da neighbors ɗinta Turawa da suka shigo suka amsa da sakin fuska. Anti ta ce, "Sai dai ban gane ki ba. Budurwar Al'amin ce ni." Mutuwar zaune Al'amin yayi jin abin da ta faɗa, mamaki da tsoron Allah suka cika shi lokaci ɗaya duk da anti ta ga rashin kunyarta. Ta basar ta ce, "Okay, sannu ko, bari a kawo miki ruwa." Ta kira mai aikinta da aka kawo mata ita, ta ce mata kawo baƙuwa ruwa. Sakin jiki ta yi ta sha lemo ta ci snacks ba kunya. Bata daɗe sosai ba ta miƙa kayan barka har da kuɗi ta tafi. Al'amin ya miƙe ya bi bayan ta, gyalanta ya fusgo da ƙarfi ta juyo, saukar mari ta ci, ta yi saurin dafa wurin. Ta yi saurin dafa kuncinta. "Ke dabbar ina ce? Mannerless, a gidan uban wa kika zama budurwata? This shall be the last time you will try this nonsense. Bana son ki Laila, I will never love you. Ni kamaran Alamin dan kawai ina nuna ina son ka? Bana son wannan soyayyar taki. Stay away from me." Rike da kunci Laila ta kalle shi tana nuna shi tana faɗin, "Sai ka yi da na sanin marina." Ta fice a fusace.
Da ya dawo gida ne ma anti take tambayar sa cewar, "Al'amin, ina ka samu wannan mara tarbiyyar?" "Anti, wala ba budurwa ta bace, tun a Naija take bi na, tana so na, na gaya mata ta ƙyale ni taki." "To kai hankali dai da irin wannan matan." "Insha Allah, anti." Laila ke ta faman zirga-zirga a ɗaki tana tunanin me za ta ma Al'amin yayi da na sanin marinta ya dawo yana son ta. Kusan 30 minutes tana abu ɗaya, idea ta faɗo mata, ta yi murmushi a fili ta furta, "Ka kusa zuwa hannuna, Al'amin." Da sati ya zagayo an yanka raguna, twins sun ci suna Muhammad da Mahmud. Ba a yi taron suna ba kasancewar 'yan Naija ba su zo ba. Daddy ya ce ba sai sun zo ba, wahala ce wannan. Alamin ya so su zo ko don ya ga Minal. A school Farda ta masa barka da ta ji labarin haihuwar, ya amsa mata da sakin fuska. Ta ji daɗi sosai har Fahad ta faɗa wa jin daɗin da ta yi. Ya rage ɗaurewa Fardan fuska, ya lura da tana da hankali. Yau ma ya fito class za ta shiga suka yi karo, wayarsa ta faɗi, da sauri ta duka tana miƙo masa. "Kai, yi haƙuri." Bakinta ne ya sarƙe, ta kasa ƙarasawa sakamakon haɗa ido da suka yi. Duk wata jijiya ta jikinta ji ta ta daina aiki. For the first time ya ji gabansa ya faɗi don ya haɗa ido da mace. Karɓar wayar yayi ya raba ta gefe ya wuce. Ta miƙe jiki a sanye tana addu'ar Allah ya sa bata yi laifi a wurinsa ba. Tuna hoton yarinyar da take kan screen na wayarsa ya sa zuciyar ta bugawa. Kada dai yana da budurwa. Ta ce wa kanta. Kanta ta ji ya wani sara, zuciya tana ci gaba da bugawa. Wayar ta ta jawo ta kira Fahad, ta tambaye shi yana ina. Fahad ya ce, "Gani a cafeteria." "Okay, I'm coming." Cike da damuwa take tambayar sa wace akan screen na wayar Al'amin. Yayi murmushi ya ce, "Kanwar shi ce, yana ƙaunar ta fiye da komai, yana ji da ita. Idan kin ga yana faɗa akan ta ne, hirar ta ake masa ko kuwa waya yake da ita shine zai fara'a." Ta sauke ajiyar zuciya tare da sakin fuska ta ce, "Allah sarki, ya sunanta?" Minal. Ta yi nodding kai a ranta ta ce ta samu wata hanya da za ta ƙara kusanta da shi. Alamin ke video call da Minal, yana nuna mata twins. "Wow, they are so quiet. I feel like flying to London. Idan an yi hutu ki ce Baba ya kawo ki." "To, who is Muhammad?" Ya nuna mata. "And who is Mahmud?" Ya nuna mata. "They are identical twins, but kana gane su?" "Yes, ke ma dan ba kya tare da su ne." "Okay, I will soon be with them." Allah ya yarda. Amin. Sun daɗe suna waya kafin suka kashe. Zaune suke Alamin, Fahad da Farda. Kowannensu da littafi a gabansu. "Na ga wata yarinya mai kyau a wallpaper na wayarka." Farda ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. Ya ɗago yana kallon ta, ta ci gaba da cewa, "I like her, ya sunanta?" Murmushi ya sibice malamin ya ce, "Minal, my only ancestor." Sai a lokacin ta juyo ta kalle shi, ta yarda ba ƙaramin so yake ma Minal ba ganin yadda yake fara'a. Ta ce, "A nan garin take?" "No, tana Naija." "Ayya, please, idan kun yi waya ina gaishe ta." Za ta ji. Ta juya ta ci gaba da kallon littafin kamar mai karatu, zuciya ta cunkushe da tsananin son shi. Al'amin ya ji Farda ta shiga ransa saboda ta nuna tana son Minal. Wayar shi jawo ya kira Ummi. Minal ce kuwa ta ɗauka wayar, suka gaisa, ya ce, "Ga wata yariki za ku gaisa." "Who is she?" "Ga ta dai." Ya miƙa ma Farda, suka gaisa tare da introducing juna. Suka ɗan taɓa hira. Farda ta ji Minal ta shiga ranta sosai. Haka Minal ta ji Fardan ta shiga ranta. Tun daga ranar kullum Farda sai ta tambayi Minal, ya amsa dai tana lafiya. Ita ma Minal idan suka yi waya tana tambayar ina ya Farda. Haka take kiranta. Har Ummi ta san labarin Farda a wurin Minal. Damuwar Farda ta ragu don yanzu Al'amin na kula ta, ya sakar mata fuska unlike before. Ita kuwa Laila na bin duk wani movement ne na Al'amin, ta fuskanci yadda yake sakewa da Farda har ta fara zargin son ta yake. A ranta ta ƙudiri aniyar raba su. Farda ba ta da ƙawaye, ita kaɗai ke yawo a school, ba ta son hayaniya. Tafiya take riƙe da littattafai. Laila ta sha gabanta tana mata kallon sama da ƙasa. "Baiwar Allah, lafiya? Ke ma kin san lafiya ba za ta taɓa kawo ni wurin ki ba." Laila ta faɗa cike da tsiwa. Murmushi Farda ta yi. "Zuwa nayi na baki concrete warning, ki fita hanyar Al'amin, idan ba haka ba wallahi ki kuka da kanki. Ki fara samun matsayi a wurin shi kafin ki zo kina hargagin banza akan wanda bai san kina yi ba." Farda na faɗin haka ta yi gaba. Murmushi Laila ta yi duk da maganar ta mata ciwo, ta san abin da ta tsara. Wurin shakatawar da Alamin ke zuwa kullum da yamma Laila ta je daidai lokacin zuwansa. Mutumin da ke haɗa masa milkshake ta yi bribing da kuɗi, ta bashi wata ƙwaya ta ce ya saka masa a ciki. Da Alamin kuwa ya zo yana zama mutumin ya kawo masa. Laila na gefe tana kallo tana murmushi, son shi na ƙara shigarta. Ya ɗauka ya fara sha. Minti 5 da sha yanayin sa ya fara canza, wata irin desire ta taso masa, ba abin da yake son ji kusa da shi kamar mace. Laila na ganin idon shi ya fara limshewa ta taso tana yanga ta zauna kusa da shi. "Sannu da hutawa, Al'amin." Kai kaɗai ya iya ɗaga mata, hannun shi ta kama.
Ta haɗa da nata, ya hau ƙoƙarin rungume ta. Jan hannun shi ta yi ta nufi wani ɗaki da shi a nan wurin. Bakinta ta haɗa da nashi, ya shiga kissing nata yana shafa jikinta. Romancing ɗinta yi sosai ba tare da ya san yana yi ba, ita kuwa tana biye masa, dama abin da take so ne. Kayanta take ƙoƙarin cirewa ta ji ana knocking. Da sauri ta gyara, ta raba jikinta da nashi, ta buɗe ƙofar. Wata baturiya ce ta ce, "What are you doing in my room?" "I'm sorry," shine abin da ta faɗa. Ta jawo hannun Alamin suka fito. Baturiya ta ja tsaki. Alamin sake jawo Laila yake jikinta za su shiga motarsa sai ga Fahad. Ganin yanayin Alamin ya tabbatar masa ba lafiya ba. Kallon tuhuma ya ma Laila, sai yan harare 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 take. Karɓar makullin motar yayi ya sa shi ciki, shi ma ya shiga ya ja motar ya bar Laila tana cizon yatsa. Ta so sun yi having sex, amma ko a haka ta cimma burinta, ta yi smiling. Gidan shi ya wuce da Alamin, wani irin numfashi yake yana cafkuwa Fahad. Tausayi sosai ya bashi, ya san sharri Laila ne. Maganin bacci ya ɗauko ya bashi. In less than 3 minutes bacci ya ɗauke shi. Ya daɗe yana bacci ya farka da sunan Allah a baki. "Me ya kawo ni nan?" Shine tambayar da ya fara watso ma Fahad. Fahad ya labarta masa abin da ya faru. "Ya salam. Ina fatan baka gana mata wani abu ba." "Ban gani ba, dan kayan ka lafiya alhamdulillah. I have to deal with Laila. Sai na mata abin da har ta mutu ba za ta manta da ni ba." Ya numfasa ya ce, "Thank you, Fahad." Shh, what are you friends for? Zan tafi gida. "Okay, Allah ya tsare gaba." "Amin." Kiranta yayi ya ce su haɗa a bakin school. Ba tare da tsoro ko fargaba ba ta zo. Ya taso zai mare ta, ta riƙe hannun shi ta ce, "Kada ka ƙara ma kanka laifi, ka bari ka ji da wanda ka yi." Kafin ya magana ta nuna mishi bidiyo a wayarta yana kissing da romancing ɗinta. Wani ihu ya saki tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya dafa kansa. Jikinsa na rawa, dariya ta saki ta ce, "Dama na faɗa maka, sai kai da na sanin marina ko shedan na tsoron kaidin mata. Ki goge bidiyon nan ko na tattaka ki a wurin nan." Wata dariya ta saki, ya kai hannu zai fuske wayar, ta saurin ja da baya ta ce, "Idan kana so na goge bidiyon nan sai ka amince da soyayya ta ko na watsa shi duniya ta gani." Kasa magana yayi, jikinsa na ci gaba da rawa, yana jin muguwar tsana da tausayin da haushinta na karuwa a ransa. Bata ankara ba sai ji ta yi ya kwashe ta ta kai ƙasa, ya fusge wayar ya faffasa ta, ya hau dukanta kamar ya samu jaki. Tana ta ihu sai da ya mata legis. Wata irin dariya ta saki ta ce, "Kai a banza, ina da shi a system, ina da kwafi a CD flat sun kai biyar. Dukan da kaman ya ƙara maka laifi, sai na yaɗa shi duniya ta gani muddin baka amince da soyayya ta ba." Wani tashin hankali yake ji wanda bai taɓa riskar kansa a ciki ba. "Amsar ka nake jira, ko ka bani dama na yaɗa?" Ta jefo masa tambayar da ta ƙara hargitsa tunaninsa.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan a cikin wannan littafi da yake ƙayatar da ku da nishaɗantar da ku, wato littafin Minal Walamin na marubuciya Ziyabo da ni tare da ni da nake karanto muku, wato Nabila Aliyu Tudun Wada, Nabila C Love Anti S&S, duka a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini da kuma ƙayatar da ku, wato tashar Zafafa Biyar TV. Ku dai kada ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe, liking tare da lasa alamar ƙararrawar sanarwa da kuma ajiye rubutaccen saƙo wato comment, domin ku muke masu sauraro. Mun.